Bici dai taransifoma yau gashi ta zo, a baɗan Kabiru memba sai kayi maimai. Ƙaryar masada ta ƙare, ga ayyukan masun kankama. Yau Bici ta zamo Dubai al'umma, da zuwan taransifoma Abba mun ji daɗi.
A yau ne ƙaramar hukumar Bichi ta yi dafifi ba matsaka tsinke domin shaida kafakin abin arziki da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabiru Abba, ya kawo wata ƙatotuwar transformer wadda za ta ba wa ƙananan hukumomi guda takwas ba tare da an ɗauke wuta ba, abin da ake ganin zai janyo samuwar kamfanonuwa da zai taimakawa ƙaramar hukumar Bichi wajen kau da zaman banza. Hakika gabanin zuwan wannan transformer ta sha cakulkuli da gula ta bakin 'yan adawa da suka daɗe suna ƙalubalanta cewa ba za ta zo ba.
Yanzu haka da ya transformer ta zama 'yar gari a makwancinta a dajin Farno-Farno a ƙaramar hukumar Bichi. Shi dai wajen ajiye transformer wanda akalla ya lashe kuɗi kimanin naira miliyan 120 daga kawo ta zuwa sauran ɗawainiya. Wanda duka ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar shi ya ɗauki nauyi da kuɗin aljihunsa, ba kuɗin aikin mazaɓu ba kamar yadda aka saba gani. A yunƙurinsa na ganin cewa Bichi ta zarce birnin Kano. A yayin rakiyar kai transformer, jagororin ƙaramar hukumar Bichi sun tofa albarkacin bakinsu.
Ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, local government guda ɗaya su kutum a ce an ɗauko wannan babbar transformer an zo an zira ita, ba abin da za mu yi shi mai girma na majalisa sai mai mashi godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Wala ba! Wala ba! Wala ba! Wala ba! Wala ba!
Injiniya Abba Kabiru Abubakar Kabiru, matashin da shi ya kawo wannan transformer a wannan karamar hukuma.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai tarihi wanda a rayuwarmu ba za mu taɓa manta da ita ba. Wannan rana ce wanda duk wani mutumin da ke wannan ƙaramar hukuma ko wanda ke wannan yanki namu na ƙananan hukumomi da suka shafi aƙalla guda takwas ba zai taɓa mantawa da ita ba. Sanin kowa ne, watannin baya da suka wuce mun zo gurin nan yana fili ba komai, yana daji. Muka ce lallai Bichi ya kamata matsayin da take kai a ce ta kai wani matsayi wanda ba za a haɗa ta da sauran ƙananan hukumomi ba. Ganin cewa yanzu Bichi gari ne na sarki, sarki ko mai yanka, sarki, sarki mai daraja ta ɗaya. Muka ce to ya zama wajibi ƙaramar hukumar Bichi ta bambanta da ƙananan hukumomi da suke wannan jihar Kano. Kun san dama ana cewa Bichi ƙanwar birni. To a yanzu yadda muke tafiya, inda ana faɗa da wasa, to yanzu Bichi nan da shekaru kaɗan ma za ta zama sa'a birni. Sanin kowa ne duk wani ci gaba na rayuwa a yanzu idan ba wutar lantarki ba za a samu ci gaba ba. Sanin kowa ne babban abin da ya fi damu a garin nan shine matsala ta ruwan sha. Ina tabbatar muku daga yanzu idan Allah ya sa aka haɗa wannan abu, matsalar ruwa a garin nan ta zama tarihi har abada in Allah ya da ta wuce. Saboda kowa ya sani injinan gidan ruwan nan suna amfani da wutar lantarki. Shi ta kuma wannan transformer da aka kawo akalla za ta dinga ba da wuta na awa 24. Saboda wannan layin da kuke gani, layin Nijar ɗin nan, da shi za a haɗa mata. Idan aka haɗa mata da shi, saboda haka maganar ɗauke wuta a wannan yanki ta ƙare, babu ita.
Sanin kowa ne muna da matasa da yawa waɗanda ba su da aikin yi. Wani yana so ya walda, wani yana so ya dan buɗe dan wani abin sana'a, wani yana so ya kankara, wani yana so ya abubuwa da yawa. Saboda haka daga yanzu matasanmu da yawa za su samu aiki idan Allah ya sa ka don transformer. Kamfaninnika da yawa za su zo garin nan. Ina so in gaya muku, tun wajen wata ɗaya da ya wuce mun haɗu da mutane da yawa suka ce suna so su zo Bichi su haɗa kamfaninnika, saboda matsalar abin da ya kashe su Dakata, su 'Yan Kaba, matsala ce ta wutar lantarki. Kamfaninnika ba suka mutu a Kano. A yanzu wannan transformer ƙarfinta ya kai abin da ake cewa megawatt 11. Megawatt 11 kusan ya ishe mu, ya mana yawa, ba abin da ma za mu da shi. Shi yasa muke buƙatar kamfaninnika su zo a bubbuɗe, yara su samu aiki, kowa da safe je ya aikinsa, za a wuce babu matsala. Sanin kowa ne cewar duk abin da muke yi a wannan harka ta siyasa tamu, muna yi ne saboda al'ummar mu su samu ci gaba, muna yi ne saboda garinmu ya canja, muna yi ne saboda yadda ake siyasa da a ga an samu ci gaba, an gina ita irin ta da. Na tabbata yanzu al'umma sun gamsu cewa muna yi ne don su ba don kanmu ba. Al'umma sun yadda cewar muna yi ne ko bayan baran mu za a ga cewar mun kawo wa garinmu ci gaba wanda ba za a iya mantawa da shi ba har abada. Saboda haka duk mutumin da yake da kishin ƙaramar hukumar Bichi, kowace jam'iyya yake, ba Kwankwasiya ba, in dai shi mai hankali ne, in dai shi ya san abin da ya kamata, ya kamata ya gode wa Allah da irin ci gaba da yake zuwa wannan ƙaramar hukuma. Cikin shekara ɗaya biyu abubuwa suke canjawa a hankali, ana ganin abubuwa. A yanzu kowa ya sani muna can muna shiri, muna aiki a Malikawa Garu, wanda za a ƙirƙiri dam a wannan guri. Kowa ya sani wannan aikin dam ne za a zo a yi. Akalla muna da dam irin wanda ko bai kai na girman Ɗan Batta ba, yara da yawa da dattawa da matasa za a samu aiki, mai noman tumatir, mai noman albasa, mai noman alayyahu, mai noman waye, za a samu sana'a. Haka muka tafi mazaɓinmu na gabas, muka je Kungu, nan ma ake wani dam ɗin saboda yara dubbai da matasa da iyaye su ma su samu sana'a domin a rage zaman banza da ake yi. Mai noman shinkafa ya yi. Kowa ya sani wanda yake mutanen garin Kura ba su dogara su gaji gwamnati ba, saboda suna noman rani, akwai ruwa kusa da su. Shi yasa muka ce bara mu yi wannan hikima, mu ga cewar akalla mazaɓinmu na yamma da na gabas mun rage yawan matasa da iyaye dattawa sun samu aiki, tunda wani bai karatu ba ko baya sha'awa aikin gwamnati, wannan idan ya zo na yi zai samu abin da zai samu yana cin abinci. Saboda haka ya zama wajibi mu gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda idan da ba shi ba ne shugaban ƙasa, da watakila wannan abin duk yadda nake so in yi ƙoƙari a samo ta, da ba za a iya samun ta ba. Saboda haka ko wannan abin muka tsira da shi a gwamnatin Buhari, ina ganin cewa mu mun riga mun sha abinci. Ba abin da za mu ce shugaban ƙasa sai dai masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙara ba shi damar taimakon al'umma. Haka shi ma mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya zama wajibi mu gode masa, mu jinjina masa, saboda yadda ya dinga ƙoƙari ya ga Allah ya tabbatar da waɗannan abubuwa. Babu abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai mu masa godiya, kuma muna nan muna jira ran da za a zo a kunna wannan wuta, zai zo wannan wuri a ga dubban al'umma sun zo wannan guri domin a yi marhaban, a yi lale, a yi murna, a ji daɗi. Daga lokacin garin Bichi ya zama babban birni in Allah ya so yadda. Minista na wutar lantarki, Honorable Sale Mamman, shi ma ya kamata a gode masa. Ina so a tafa masa a wannan guri saboda irin ƙoƙari da kishi da yake wa wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Ya zama wajibi duk wanda ya alheri haka, shi ma MD na TCN, shi ma mutumin garin Katsina ne, shi ma bai zauna ba sai da wannan abu Allah ya tabbatar da shi. Mutanen mu irin su mai girma shugaban karamar hukuma, wanda filin nan karamar hukumar Bichi ta ba da shi, ya kamata a tafa wa Barde a wannan guri, a jinjina masa a wannan guri.
Iyayenmu, dattawanmu irin su Alhaji Rabi Suleiman Bichi, ya kamata a tafa musu a wannan wuri saboda irin shawarwari da suke bayarwa cewa a zo a yanka filaye, a zo a kamfanin duka idan a samu ci gaba a wannan gari. Ya kamata a tafa wa Rabi Suleiman Bichi a wannan guri. Za a ga ci gaba ya zo garin nan yadda ba a zato, saboda babu abin da fi wuta. Wallahi mutane da yawa su ce suna so su zo garin nan su fara aikin kamfanika. Yanzu za ga filaye sun tashi saboda a zo a kamfanika, za ga abubuwa da su canja, yara da samu aiki. Wannan abin da kuke gani ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ne wannan abu da kuke gani. Saboda haka ya kamata mu gode wa Allah.
Bici dai taransifoma yau gashi ta zo, a baɗan Kabiru memba sai kayi maimai.